Zainabu baiwar Allah, Zainabu, Zainabu, Zainabu baiwar Allah. Zainabu, daina hawaye kin ji, share hawaye kin ji, Allah yana
Zainabu, Zainabu.
Wa zai bani magani ga ciwo zai kai da ni, wa zai bani magani? Dan Allah ku tuna da ni, dan Allah ku tuna da ni, ni ma.
Malami jikan mai hobare. Malami Sarkin Sudan Shehu. Yawwa, malaba.
Ah, Malam Sani. Yawwa.
Yawwa.
Ka ga sako kuma Sani?
A haba, ba matsala. Ai kai kowane lokaci muna tare.
To ba matsala.
In sun shigo za a gaya maka, in ma ba su shigo ba ma haɗu sai in gaya maka.
To ba matsala.
Eh, ba komai. Allah ya tsare. Amma Balarabe. Kai. Bismillah. Man Balarabe. Yawa, Man Balarabe.
Man Sani?
Na, da Allah so nake ka dan kula min da shagon nan da Allah. Kafin in dawo zan dan kamo ruwa ne.
Ok, ba damuwa sai ka dawo.
Da Allah dan.
Ba damuwa sai ka dawo.
Ina zuwa.
Ok.
Yawwa.
Ai wallahi ba zai yiwu ba. Tabdijan, ina dalili? Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ai wallahi ba zai yiwu ba. Ta.
Salamu alaikum.
Yawwa Sani. Dama kai nake jira.
To me faru?
Wannan munafukar yar taka ta fake wai ba ta da lafiya, ta shiga daki ta kwanta, ta ki ta fito ta yi aikin tsakar gida. To ni take so in mata aikin yanzu? Wallahi ba zai yiwu ba. Tunda ta kwanta ta ce ba ta da lafiya, dai ka je ka koma ka nemo wannan dan iskan ya zo ya yi. Ko baiwa aka ajiye?
Baraka.
Sani.
Mijinki ne bani.
Matarka ce fa ni, ba baiwa ka siyo ba. Sai in ciyar da ku, in girka in baku ku ci, sannan in fito in yi bautar tsakar gida? Wallahi ba ku isa ba. Yawwa.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wai Malam Sani yanzu.
To dala ce ne ga nan zuwa.
Sai ka da aka yi sharar ka wanke wanke? Sani! Sani! To ka je ka dawo za ka zo ka same ni. Billahi lazi za ka zo ka same ni kamar zamani. Ina nan ina jiran ka. Sai dai ka yi da kanka wallahi. Yawwa.
Yanzu malam, saboda Allah da Annabi an mun adalci kenan a ƙona mun kaya, na biya kuɗin wanki da guga amma a ƙona mun riga? Haba, saboda Allah da Annabi.
Subhanallah. Don Allah don Annabi kai haƙuri. Don Allah kai haƙuri. Wallahi aka sai aka samu, ba ni na yi gugan ba, yaro na bari a shagon.
Yanzu na ɗau kuɗi na baka kawai sai ka ba wani ya mun aiki? Haba, dan Allah dan Annabi.
To dan Allah dan Annabi kai haƙuri. Ayi haƙuri don Allah.
To yanzu me ya abin yi?
Ka san jiki da jini.
Ai dole muna buƙatan wanda zai ɗan taimake mu, duk sana'a mutum ai yana buƙatan mataimaki, amma dai ka yi haƙuri don Allah.
Yanzu me abin yi?
To shikenan. Duk da haka dai ka yi haƙuri, mu je sai mu ga me za a yi. Mu je in duba sai mu ga me za a yi. Ya haƙuri mu je. Ya haƙuri.
A'ar Kur'an za ka dawo ka saman. Ina nan ina jiran ka. Yawwa. Za ka zo ka same ni. A'a. Rabi.
Hajiya, me ya faru na ganki ranki a ɓace?
Wannan ɗebabbiyar yarinyar ne mana ta ɓata min rai.
Rashin kunya ta yi miki ko?
Haba, ta isa ita ɗin banza. Ko wata ai bata samu ƙofar da za ta min rashin kunya balle ita.
Kin ga Hajiya, ni yanzu faɗa mun menene ta yi miki ta ɓata miki rai?
Kwanciya ta yi kawai don kar ta muru. Ta ce ba za ta yi aikin cikin gida ba wai ba ta da lafiya. Ta shige ɗaka ta yi kwanciyarta.
Hajiya, wallahi ƙarya take. Lafiyar ta kalau kike kallon ta haka ta shiga ta tukuikuye a cikin ɗaki, aikin ne ba ta sanyi.
Da baban kuma ya shigo na gaya masa muna cikin maganar shi ne aka sallama ya fita. Yana wajen ne?
Can na gan shi yanzu sun tafi wajen aikin su shi da wannan yaron niga.
Ke Zainab, wallahi sai kin fito. Ai ba za ki. Kin ga. Allah ta shi ki fito. Kin wani zo kin daɗe akan katifa kin yi kwance, wato ba za ki fito ki min aikin komai ba ko? Za ki tashi mu tafi ko kuwa? Tashi mu je ki min aiki.
Hajiya, Hajiya nake ji ba zan iya tashi.
Su Zainabun baba an iya comedy irin wannan emotion haka?
Ai na rantse da Allah ko mutuwa za ki sai kin zo kin yi aikin nan yau. Billahi lazi.
Hajiya, ina fa za ta fito ta miki aiki? Tana kyashin aikin da za ta fito ta yi miki a cikin gidan nan yanzu. Lalata shi.
Za ki tashi ko kuwa?
Ai wallahi sai kin yi daga sai dan aikin ma ina ganin mugunta za ta miki.
Za ki tashi ki fito ko kuwa?
To Hajiya.
Zagi da tsangwama, Zainabu ki jure. Za ki samu komai
Ke, ke, da Allah ta so.
Zainabu.
Ina ku za ta saki jiki ta taso tana bakin ciki da kyashin aikin da za ta miki a cikin gida.
Zainabu.
Ta so.
Zainabu.
Mu je. Mu je, maza. Mu je. Ha? Ku ji yarinya. Ai fitowa zaki, billahi lazi fitowa zaki. Yawwa. Yanzu abin da nake so da ke, ki ɗauki tsintsiya, ki share gidan nan tas, sannan ki haɗa kayan wanke-wanke ki wanke, kuma in kin gama ki shiga kaf ki wanke mana bayi.
To Hajiya.
Zainabu, Zainabu baiwar Allah.
Dakata. Sannan Hajiya, ki ƙara jawa yarinyar nan kunni saboda na lura idan har ta tashi jikinta baya son aiki sai ta yi ta miki jiƙa-jiƙa a gida, to gara ki ja mata kunni.
Na ja miki kunni, kin ji ko? Billahi lazi idan kika sake kika man abin da ba shi na saki ba, za mu haɗu ni da ki. Bismillah. Kina tafiya kamar wacce kwai ya fashe a ciki. Wallahi sai kin yi. Maza.
Zainabu daina hawaye kin ji, share hawaye kin ji, Allah yana jin komai, yana ganin duka komai, zai sa kai kan komai.
Zainabu.
Na'am yaya.
Lafiya ko na ganki a haka? Ko dai zazzaɓin ne ya dawo?
Shi ne yaya.
Subhanallah. Amma dai kin sha magani ko?
A'a wallahi.
To kin ga, bari in yi sori in je in siyo miki magani ka miki. Kin ji?
A'a yaya ka bar shi. Ka taya ni kawai aikin gidan kai mun sharar don Allah.
Hajiya ce ma ta sa ni in yi mata shara. Kuma ka san in ta da ta ga ban yi ba, wallahi faɗa za ta yi mun.
Kinga. To shikenan naji. Ba ni tsintsiyan nan.
To.
Insha Allah zan miki. Kwantar da hankalinki.
To.
Bari idan na gama sai in je in siyo miki magani.
Na gode yaya.
Sannu kanwata. Sannu sannu she ki je ki huta.
To.
Ki a hankali.
Yarda da Allah, hawayenki ki share. Ki riƙe Allah, komai zai kore. Ki daina kuka, da ke da masoyi za ku tare. Zagi da tsangwama, Zainabu ki jure. Za ki samu komai, Allah zai hore. Zainabu, Zainabu, Zainabu.
Amu alaikum salam.
Mama?
Na'am.
Na wuni?
Lafiya lau.
Gajiya.
Ba gajiya.
Na ce ai bari zo dan kawo gaisuwa da safe.
Mahmud.
Na?
Dama ina son magana da kai. Yanzu kai Mahmud, abin da ka zaɓa kanka kana ganin shine daidai?
Mama, ce aka yi miki na yi wani abu ne?
Ai ba abin da ba kai ba. Saboda me? Ka ɗora kanka wahala akan wannan banzan yarinyar, shashashen yarinyar. Ita ba mahaifiyarka ba, ita ba kuma ‘yarka ba, sannan kuma ila ita ba matarka ba. Kai ba za ka yi wa kanka faɗa ba?
To amma mama, an ce miki tana da matsala ne?
Ina ruwana da matsalarta? Me ya shafe ni da matsalarta?
Za ya bani magani ga ciwo za ya kai da ni.
Can ta matse mata, in ma matsalar kashe ta za ta yi ta kashe ta, bai shafe ni ba. Ba ta da uwa ne, ba ta da uba, za su cire ta daga cikin matsala sai kai dan neman suna da ba ka da aiki, ka tattare ka tare a gindinsu, duk abin da ka samu sai dai ka tattara ka kai gidansu.
Wa za ya bani magani?
Duk labari yana zuwa min abin da kake zuwa kana ɗawainiya a cikin gidansu. Yanzu ci aka yi min jiya ma irin hidimar da kai da kuɗin da ka kashe musu a gidansu. Kai ba ka da hankali, ba za ka yi wa kanka faɗa ba?
Ai haƙuri.
Na ƙi haƙura ɗin, ba zan haƙura ba. Wallahi ina gaya ma Mahmud, ka fita daga cikin idona in rufe. Ka fita daga idona. Wato kai ba za ka gaya kanka gaskiya ba ko? Tashi ka bani waje.
Shikenan mama, insha Allah za a daina.
Ba ka tashi ba?
Dan Allah ku tuna da ni, kada ku yarda ni.
Ai haƙuri, insha Allah zan daina mama.
Kai da Allah ni bana son haƙurinka. Haƙurin banza, haƙurin wofi. Da Allah tashi ka bani waje. Wallahi in baka kiyaye ni ba ko, ka yi ƙoƙari ka fita daga idona, ka fita daga idona ina gaya maka. Tashi ka bani waje. Ba za ka fita ba kenan?
A ki haƙuri mama. Na san ɓacin rai ne, ai haƙuri.
Sha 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 wanda bai san inda yake masa ciwo ba. Haka kurin dan bala'i da masifa, wannan wace irin masifa ce? Shikenan ni gani na haifa duniya banza wofi kenan. Ina zaune ina ji ina gani yarinya bata aure shi ba ma ta zame mana jaraba, ta zame mana karfan kafa. Duk abin da yaro ya samu ta mallake shi sai yanda ta yi da shi ta shanye min shi. Wallahi ba zai yiwu ba. Auren nan in aka ce dole sai an yi shi, wallahi sai na ɗau mataki a kansu. Haka kurin?
Dan Allah ku tuna da ni ni ma.
Haba.
Ah, uban yaya, na gajiya.
Wallahi lafiya lau.
Ya aiki?
Lafiya kalau.
Ai aka ce ka zo nema na, shine nace bari na bi sahu.
Eh wallahi, ai na zo neman ka baka nan.
Allah sarki. Ka je gida ne?
Kwarai ko na je gidan, aka ce baka nan.
Allah dai ya sa mama bata gaya ma abin da baka ji daɗi ba. Dan na san komai zai iya faruwa.
Ah, ai babu komai, kaka damu. Ai mahaifiyarka ai mahaifiyata ce. Saboda haka ai babu matsala, ba komai. Dama jikin mutuniyar ne ya matsa. Shi ne ce bari in zo in sanar da kai, kuma idan na zo na tarar da ba maka.
Kuma mun yi magana da ita sai take gaya min cewa jikin nata ma ba matsala, ashe kawai ɓoye min ta.
Eh wallahi, ai jikin matsa ya Amin.
Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara sauƙi. Bari in je gidan, na dawo sai in zo in duba ta.
Okay, to shikenan.
A gaida mutanen gida. Ayi haƙuri fa.
A ba Ba komai.
Ka san lamarin iyaye sai haƙuri. Ayi haƙuri. A tashi lafiya.
Ayi da To shi ni ma zan je kasuwa.
Sai babban yaya. To shi A tashi lafiya babban yaya.
Okay.
Zainabu! Zainabu!
A'a, Rabi, wace Zainabu kuma? Ai Zainab ta daɗe da barin gidan nan.
Ta fita? Ina ta je?
Ɗazu dai ina nan, na zo zan ɗauki tsintsiya, na ganta da uban hijabi ta fita.
Wa za ya bani magani? Ga ciwo za ya kada ni. Wa za ya bani magani? Dan Allah ku tuna da ni, kada ku yarda ni. Dan Allah ku tuna da ni ni ma.
Ai kuwa yanzu babanta na zuwa, idan na gaya masa cewa zai ma sharri nake mata dan ba 'yata bace. Kuma in gaya miki, biri fa ya kama da mutum. Nan ta dinga zuga amai ba lafiyar nan. Ta dinga amai a nan gurin ina kallon ta. Ashe zancen kenan. Haba.
Hajiya. Dakata. Yanzu idan baba ya zo, kar ki faɗa mishi, saboda ko kin faɗa mishi ba yadda zai ba, amma ki bari zan samo miki hujja kwakwara in kawo miki kafin ki faɗa mishi.
Ke Rabi, ta ina zaki samu hujja kwakwara? Ta ina?
Hajiya, ke dai ki samu ido, idan na samo na kawo miki zan miki bayanin ta inda na samu.
Ai ko shi kenan. Ina sauraron ki. Ba matsala. Ta.
Kinga, ara min wayarki.
Me zaki da ita?
Dalla ara min abu zan yi da shi in ki tura min a WhatsApp.
To alal wasifatu, Allah ya tsare. Ikon Allah.
Rabi.
Hajiya.
Ya aka yi?
Hajiya, kalli nan. Kalla.
La. Ha'ila illallahu Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. A ina kika samu wannan hoton?
Ɗauko su nai, ta tafi can wajen nashi, ta je ɗakin shi na gani na ɗauko su.
To zance dai ya tabbata kenan. To amma me ta je yi a gurin?
Abin da nake gaya miki gashi nan kin gani da idon ki yau.
Ashe dai da gaske yarinyar nan ta riga ta lalace.
Dan maza take yi, Hajiya, maza maza.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Hajiya.
Zo nan. Zo. Zo. Ki zo nan nace, zo nan.
Gashi Hajiya, nuna mata.
Wannan waye? Waye wannan? Waye wannan?
Lillahi wa inna ilaihi raji'un, Hajiya.
Nace waye?
Ni ce, ni ce.
To, bayani zaki min. Zo nan nace. Dama da gaske ashe yawon banzan kike zuwa. Da gaske ne abin da kike zuwa ki a can din? Munafukar Allah ta'ala? Eh? Uban me kike zuwa yi a ɗakin nashi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A nan gida?
Eh? Hajiya, ina?
Eh?
Abinki Hajiya, har kya tambaye ta me take zuwa yi a ɗakin shi?
Uban me kike zuwa yi a ɗakin shi?
Ah, Hajiya, me ku za ta je yi a ɗakin shi? Da ya wuce su je su tattauna yadda za a cire wannan cikin da yake jikinta. Ba ke kika ce min kin fito kin ga tana amai ba?
Wannan gaskiya ne. Ashe dama abin da yake kai ki kenan?
Wallahi Allah Hajiya, ƙarya ake mu.
Ƙaryar ubanki? Ƙarya. Ƙaryar ubanki? Wallahi baki isa ba. Allah ya rufa min asiri, ba za ki tona min ba. Za ki min shiru ko yana take ki. Kin ga, je ki kira min baban naku, ayi komai a gaban shi.
Yanzu kuwa Umma.
Kirawo min shi.
An gama Hajiya.
Ni wallahi tallahi ba za ki tona min asiri ba. Allah ya riga ya rufa min asiri.
Matsiyaciya.
Ina baba yake?
Ina baba? Ba ki iya sallama bane za ki zo ki ce wa mutane ina baba.
Kai? To shikenan, ya haƙuri. Yanzu ga min ina yake, ai nisa ne ko kuma yana kusa?
Ban dai san inda ya tai ba, ya dan je gida da
Bayan zai dawo ba kenan.
Gaskiya ban sani.
Wato kina zuwa har can sai da ya samu ya miki ciki, sannan yanzu kike so ki gaya mun zuwa kike ku tattauna ko? To bari uban naki ya zo mi abin da za a yi a gaban shi. Yawwa. Za ki mun shiru ko sai na tattaka ki?
Wa za ya bani magani? Dan Allah ku tuna.
Wallahi sai kin yi shiru. Kin ga wallahi ki mun shiru. Ai ba gyale ki zan ba. Yawwa.
Dan Allah ku tuna da ni ni ma.
A'a. To, a kawo Mahmud.
Eh?
Kai ne a tafe?
Wallahi ni ne.
San da zuwa.
Yau san da kare.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Ya ƴan gidan?
Ah, alhamdulillah.
To san da zuwa.
Madalla.
Yawwa.
Wadala mai gidan yana ciki kuwa?
A'a, ya fita. Baka biya ta can gurin aikin nasu ba ne?
Daga can ma nake, na ce to bari in zo gida ko yana gida.
Allah sarki, aiko baya nan.
Na kuma kira wayarsa sai na ji wayarsa a kashe.
Ai wallahi ya yadda wayar. Ya yadda wayarsa.
To Allah mai da arziki.
To amin.
Allah mai da arziki.
Amin amin.
To da Allah idan ya zo.
To.
A gaya masa na zo kan magana auren yaran nan. Dan Allah ina son mu haɗu da shi. Lalle lalle ko zuwa gobe ne da Allah ina son mu haɗu da shi.
In Allah yadda za a gaya mishi.
Yawa.
A kawo Mahmud.
Na'am.
Baka ji ba da Allah minti ɗaya.
Na'am.
A na ce ba, amma fa shawara ce. Me zai hana tunda abin nan yana ta kai da komo a janye maganar auren Zainab ɗin nan da Mahmud, a mai da shi da Rabi? Abin da yasa na kawo wannan shawarar saboda na ga abin da yake ta zuwa yake zuwa, kuma na ga abin kaman ba zai yi lastin ba. Amma ita Rabin nan kaga tana da hazaka, tana da ƙwazo, ga cancanta, gashi ta fita natsuwa, ta fita komai. Sai a mayar da zancen nan kan Rabi, sai a lallaba, sai a je a yi abin da ya kamata. Amma da Zainab ɗin nan ina ganin akwai cakwakiya.
To ba matsala. Insha Allah za a duba.
To madalla. To Allah sa a dubo alheri. Gashi nan ai yanzu ka daure wa yarinya gindi. Ta je ta ɗebo wa mutane kakanika, ta ɗebo abun kunya. To wallahi tallahi Sani, ba a gidan nan ba, sai dai ka tattara ta kuje duk inda za ku shiga ku shiga, ta je ta aihu a can.
Baraka, wace irin magana kike wannan? Wace yarinya kike magana kai?
Ban gane azancin, baka fahimce ni ba. Duk irin dambarwar da ake zuba a cikin gidan nan kana so ka ce in baka sani ba?
To ya za in fahimce ki? Kina ta faman ihu.
To Zainabu ita ta je ta ɗauko cikin shege, kuma wallahi ba za ta haifar min ɗan shege a cikin gidan nan ba ta sa ni fasaran da ban shirya ba. Ka ɗebe ta duk inda za ku je, ku je ku karata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
A kanka.
Allahumma ja'alna fi musibati. Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa, dan ni dai in kar ka sake ba ka ce za ka zage ni.
Alhamdulillah Allah. Alhamdulillah ala kulli hal. Allah mun gode maka. Allah yadda ka jarrabe mu da wannan abu, Allah ka ba mu ikon ɗaukan nauyinsa.
Ya jarrabe ka dai. Ni kan wannan jarrabawa ba ni a ciki, na fita silak.
Baraka, in ba za ki faɗa alheri ba ki shiru.
Kai ya jarrabta. Ni kan ba ni a wannan jarrabawar. Ba kuma a gidan nan ba, dan balle ka ba balle in gano. Wallahi ta tara za ku yi kuje can ku karata. Yawwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dan na ga nan gaba ma tsine min za ka yi. Eh, so kake ka la'ance ni. Kana ta wani inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to ni na sa ta? Ha?
Zainab.
Na'am.
Zainab, ki haƙuri.
Kuma ni na san irin tarbiyyar da na baki, na san wace ce ke. Sai dai har yanzu zuciyata ina kokonto akan abin da kunne na ji. Shin meye gaskiyan al'amarin nan?
Baba, dama na kira shi ne a waya ba ya ɗagawa. Kuma kwana 2 bai zo ba. Shi ne na samu wani abokin shi na tambaye shi ko ya gan shi, sai ya ce min yana gida. Shi ne na je, kuma daga nan wai unguwa zai je. Shi ne da na je, shi ma sai da yi min faɗa ya ce kar in ƙara zuwa.
To gaskiya ya gaya miki, kuma kina matsayin 'ya mace, a ce kin ɗauki ƙafa kin je inda namiji yake sana'a baki same shi ba kin bi shi gidansu, ba daidai ba ne. Mace ce ke, ke ya kamata ki riƙe mutuncinki, ki riƙe darajarki da Allah ya miki a matsayin 'ya mace. Shi ne aka wajabta mishi zuwa wurinki, ba ke ki ɗauki ƙafa ki je ba. Zainab, na san wace ce ki, domin na yarda da irin tarbiyyar da na baki, kuma ke kin san cewa muna zaune da mutane lafiya, ba mu da abin kunya. Bai kamata ke ki jawo mana abin kunya ba. Don haka abin da nake so da ke, kar ki ƙara zuwa inda yake. Shi ma ya gaya miki gaskiya.
To baba, insha Allah zan kiyaye.
A kafin nan, kai kuma abin da nake so da kai, ƙanwarka ce, dole kai ma ka rinƙa sa ido a kanta domin mu kiyaye mutuncin gidanmu, mu kuma kiyaye martabar da Allah ya mana.
To baba, insha Allah.
Sannan zan yi amfani da wannan daman in ƙara ba ku haƙuri, duk da cewar karar arziki ya riga ya same ni, a dalilin haka muka dawo wannan gidan, amma insha Allahu rabbi komai ya zo ƙarshe in Allah ya yarda. Muna kyauta zaton za mu fita daga cikin wannan ƙangin nan ba da daɗewa ba.
Amin. Amin baba.
Don haka kuma ku ƙara haƙuri. Sannan na san irin zaman da kuke a cikin gidan nan, musamman da babanku da kuma 'yar uwarku, to duk ba abin da ban sani ba. Ku ƙara haƙuri, komai mai wucewa ne, kuma komai zai zama tarihi. Walau an so ko ba a so ba, idan Allah ya kawo ƙarshen al'amari, to babu wanda ya isa ya sa al'amarin da Allah ya dakatar da shi kuma ya ci gaba.
Amin. Amin baba.
Amin, Allah ya sa.
Don haka mu ƙara haƙuri.
Ba komai.
Saboda haka kya iya kwanciya, kai ma ka iya komawa ɗakinka.
To.
Akwai wani abu?
A'a babu.
Kai ba?
Ba komai.
Zagi da tsangwama, Zainabu ki jure, za ki samu komai Allah zai hore. Zainabu, Zainabu, Zainabu.
Bayan malamin mu ya ce idan babba yana zaune a guri, ƙanana ba sa zama a kusa da
Mutanen da ne suke da irin wannan tunani, amma yanzu kai ya waye.
Dan Allah dan Annabi ka rufa mana asiri, ku duba tsohuwa ta mana, dan Allah dan Annabi.
Shi talaka bai jin magana sai ka buge shi.
Wai kai kaɗai ne Allah baya so? Graduate guda nawa ne irin ka suka gama suka samu aiki, suka taimaki kansu, suka taimaki na ƙasa da su? Kaga kawai baka da ƙashin arziki.
Ina so in sanar da ku cewa ina da ƙudurin tsayawa takara na gwamna. Ba fa mulkin soja ake, mulki ne na demokradiyya.
Ni ne Shehu Hutu na Maliya, na yi wa duk wani ɗazarra a wannan garin.
Kar ka sake, ni ba irin wa'innan matan ba ne wanda suke neman duniya sama da lahirarsu, kuma Allah ya tona maka asiri.
Uwarki zai.
When the river of emotions bursts its banks and expectations go over the edges of reality, the brain creates indescribable hallucinations.
Idan har kana so ka samu kuɗi ta wannan hanyar, sai ka kauce wa hanya.
A ƙasar nan in baka da kuɗi, kare ma ya fi ka mutunci.
The Palace of Super Hits Movies, 3SP International Limited, Bounces back majestically into the trend in style, into the next level of series films across unpredictable heights. Darasi.
Ba zan fita ba har sai ka cika min hakkina da dokar ƙasa ta bani.
Idan aka sake kama ba zan sake ka ba. Ruwana da abokantaka ko ƴan uwantaka aikin kawai.
Kowa ya ci to da ni ya sha. Duk mutumin da ya saki ya shiga gona ta, wallahi ba zan ƙyale shi ba.
Baka zama a gida, baka bana haƙina, baka cin abinci na, kullum sai yawo da 'yan matan bariki da shaye-shaye da cin mutunci, ba abin da ka iya.
Darasi, the scrupulously revised super subject that features intelligent communicating moving objects that tells the last and the most powerful life lesson that remained covered. Darasi.
Arzikina da matsayina da izza ta su ne mutuncina. Katake! Katake!
Story, screenplay, Abubakar Ishe, Habun Hajiya and Abu Rafika. Producer, Sadiq Shanawa. Executive Producer, Alhaji Ismail Dangote. Directed by the specialist Abubakar S. Shehu. Darasi. Hitting your screens through the YouTube channel Jakada Hausa TV. Darasi.
Duk mutumin da kaga ya zama kamar yana kan irin matsayin da nake, jarumi ne kuma jajirtacce, sannan baya jin tsoro.
Darasi. Watch out for it only on Jakada Hausa TV.
Za ka iya kashe mata.
Darasi.
Bari ki ji, ke ce ƙarfin ganin idona, da ni da ke ba zan yin faɗa da juna. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu masoyana na faɗin duniya. Sunana Z Square, mawaƙi daga cikin masana'antar Kano. Ku sauke manhajar Mobile Data Plus akan wayoyinku domin sayan data mai sauƙi, biyan kuɗin wutar lantarki, yin printing recharge card, kai har ma da Smile Voice. Ku sauke app na Mobile Data Plus akan wayoyinku domin yin kasuwanci ko kuma amfanin ku na yau da kullum. Ku yi subscribe na YouTube channel ɗinmu Mobile Data Plus domin samun garaɓasa da muke ɗora kowane sati.
Sunana Christopher daga birnin Maiduguri. Gaskiya ina jin daɗi da amfani da Mobile Data Plus, musamman ta wurin fannin tura data, siyan kati da kuma biyan kuɗin wuta. Sannan ina kira da jama'a su yi amfani da application na Mobile Data Plus don kasuwancinsu ya ci gaba.